بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Alhamdulillah. Da izinin manyan maluma tun daga kan Malam Adam har zuwa kan Malam Katibu Sirri, ina neman a yi mini inzali na malaufa. A saboda kuncin lokaci, da za mu wani karatu wanda wala Allah almajiri zai iya fahimta.
Don Allah jama'a, ina jin wannan kafin mu fara majalisi an yi tunasarwa. Wannan zance yana da muhimmanci ƙwarai. Bisa don Allah kan mu bar tashwishi shiga cikin zancen malam.
Na gode. Ubangijin mu Allah a cikin Alkur'ani, annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisi, sauran malumman fanni gaba ɗaya, in za a yi zance da ke nuna abu gaba ɗaya, irin wanga abu kashi uku ne a cikin Kur'ani da dukkan littafi. Muna da amun, ana cewa amun mutlaq, ay baqi ala umumihi. Sa'annan muna da amun makhsus, sa'annan amun muradu bihi al-khusus. Amun mutlaq wanda in Allah ya yi zancen wani abu gaba ɗaya, wannan abin haka zai saura, ba iya a ce zancen Allah ga da wanga yake ba wan ciki. Mu misali, in mun ce wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Kaga wanga zance ba ka iya ka fidda wani abu a ciki, komai na ƙarƙashin ikon Allah. Wanda ana ce mai amun baqi ala umumihi, ko kuwa ka ce amun mutlaq. Na biyu, muna da amun muradu bihi al-khusus. Zance ne da Allah ke yi a cikin Alkur'ani, ya ambace shi kamar jama'a, amma yana nufin mutum ɗaya ne da shi. Misali, alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakeel. Alladhina qala lahum an-nas, wa'anda mutane suka ce musu. Kaga mutane, Allah ya yi zance abu ne mai yawa, amma yana nufin mutum ɗaya, shine Nu'aym ibn Mas'ud al-Ghatafani. Na biyu a cikin ayar, innan nasa qad jama'u lakum, nasa na biyun nan shi kuma jama'a ne Allah ya yi magana, amma yana nufi da shi Abu Sufyan kawai. To irin wanga zance in an faɗi haka, Zance ne kamar jama'a, amma da mutum ɗaya ake, shi ake cewa amun muradu bihi khusus. Sa'annan muna da amun makhsus. Wannan amun makhsus, Allah na zance ne da jama'a, amma waɗansu jama'a ba waɗansu ba. Zance ne na jama'a, wanga zance yana aiki kan waɗansu, bai aiki kan waɗansu. Mu buga misali, da malami zai zo makaranta, almajirai gaba ɗaya su tashi su gaida malamin, mai ba da labari zai ce qama talabatu kulluhum, almajirai duka sun tashi. Sai mu tambaya, almajiran sukun US su ma sun tashi ko? In almajiran Najeriya ne suka tashi, sai aka ce almajirai duka sun tashi, Nasiriya ma sun tashi ko? To ashe an iya a zo da kullu, amma ba shamila ba ne, yana da nashi aiki. Mu tsaya wurin, mu koma cikin zancen usul har wa yau. Muna da abin da ake ce mai maslaha. Wannan maslaha ya kasu kashi uku. Akwai maslahatun mu'tabara, akwai maslahatun mulghiya, akwai maslahatun mursala. In an ce maslahatun mu'tabara, wanda wata maslaha ne Qur'ani ya tabbatar ko kuwa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi, sai a ce mai maslaha ne wanda nassi ko addini ya yarda da shi. Misali, kiyaye rai, kiyaye hankali, kiyaye dangi. Kaga duk wani abin da zai zo ya bata shi, Allah ya haramta. Sai Allah ya haramta kashi, Allah ya haramta shan giya don ka bata hankalinka, Allah ya haramta zina don ka bata dangi. To wanga maslaha mu'tabara. Akwai maslaha mulkiya, maslaha ne a cikin hankalinka amma addini bai yarda da shi ba. Kamar misali, sarki mai arzikin da ya yi zina a cikin Ramadan, ya taki matan shi, afwan, ba zina ba, matan shi a cikin Ramadan, yana riƙe da azumi, tana riƙe da azumi. Ya zo ya tambayi malam, wani hukunci ke kaina? Malam ya ce mai, za ka yi azumi wata 2 jere. Sai ya shiru. Ya kamaci malamin ya nuna mai yadda shari'a ya zo da shi. Ka yi azumi wata 2 jere, ko kuwa ka ‘yanta bauya, ko kuwa ka ciyar da miskinai 60. Sai malamin ya gani wanga sarki mai kuɗi ne, in na ce mai ya ciyar da miskinai bai jin zafi, in na ce mai ya ‘yanta mawuya ya je ya sai bai jin shi. Sai ya faɗi wanda zai ji zafi. To a cikin shari'a wannan bai dace ba, don Allah ya fi ka sanin akwai masu kuɗi ya kawo hukuncin haka. Bisa wanda ana ce mai maslaha mulkiya, akwai maslahatun mu'tabara, maslaha mursala, wanda Qur'ani bai zo ya ce ayi ba, ku fahimci, hadisi bai zo ya ce ayi ba, haka Qur'ani bai zo ya ce ka ayi ba, hadisi bai zo ya ce ka ayi ba. Ana duba in ya sa musulunci ya ci gaba, bismillah. Wannan shi ake ce ma maslaha mursala. Qur'ani bai hana ba, hadisi bai hana ba, Qur'ani bai hori ba, hadisi bai hori ba, in ya bari musulunci ya ci gaba, to bismillah. Nan ne za mu jawo zancen mu bisa kan batun bid'a. Wannan bid'a me ake nufi da ita? Shine dukkan abin da aka aikata ba a taɓa yi ba.
Shine bid'a. Abinda aka kawo da ba shi nan, shi ake ce ma bid'a. Wannan bid'a ya kasu kashi biyu wurin waɗanda suka yadda. Akwai bid'atul hasana, akwai bid'atul sayyi'a. Bid'a mai kyau da bid'a wanda ba ta da kyau. Wanda zance kuma ba mu tsaya nan ne mu gaya wa mutane haka kawai ba. Imamu Shafi'i cikin littafin Hilyatul Awliya ya yi zance ya nuna bid'a guda biyu ne, wanda ya dace da shari'a wannan ana ce mai bid'atul hasana, wanda ya saba da shari'a ko ya karo da shari'a wannan shine bid'atul sayyi'a. Imamu Ghazali ya yi zance ya nuna bid'a biyu ne, akwai mai kyau, akwai wanda bai da kyau, kamar yadda Imamu Shafi'i ya ce. Ibn Hazm ya yi zance ya nuna bid'a guda biyu ne, akwai mai kyau, akwai wanda bai da kyau. Ibn Jauzi ya yi zance ya nuna bid'a guda biyu ne, akwai mai kyau, akwai wanda bai da kyau. Imamun Nawawi ya yi zance ya ce bid'a guda biyu ne, akwai mai kyau, akwai wanda bai da kyau. Ibn Athir ya yi zance ya ce bid'a guda biyu ne, akwai mai kyau, akwai wanda bai da kyau.
Allahu Akbar.
To nan mu tambaya, in mutum ya kafa hujja da wa kullu bid'atin dalala, bai san karatu ba.
Gaya mishi.
In ka ce kowace bid'a bata ce, ka batar da Sayyidina Abubakar Siddiq, ka batar da Sayyidina Umar, ka batar da Sayyidina Uthman, ka batar da Sayyidina Ali. Musa ya wurin Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu shine wanda ya fara gama Alqur'ani bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ya fi manzon Allah sani ne? Bai san bid'a ɗaya ba ne da kayi ka bace ba. A ashe ya san bid'a biyu ne, wanda bai dace da shari'a ba bai yi wannan ba, wanda ya dace da shari'a kan cewa manzon Allah bai yi ba, ya yi domin ya kiyaye Alkur'ani. Ya yi wani kuma da shawarar Sayyidina Umar. An je gaswatul Yamama, an kashe mahaddatan Alkur'ani. Sayyidina Umar sai ya ji tsoro, in ba hada Qur'ani ba ya zo ana neman waɗansu ayoyi, an kashe waɗannan mahaddata. Da ya zo ya shawarci Sayyidina Abubakar Siddiq, da farko bai yadda ba, hal Allah ya zo ya buɗe zuciyarsa ya yi horo a gama Alkur'ani. Jama'a, masu Allah ya gama Alkur'ani, mana akwai bid'atul hasana. Mu koma Sayyidina Umar, kamar da ake gaya mana radiyallahu ta'ala anhu, shine wanda ya gama mutane a sallan tarawih. Kuma aka yi zance aka ce mai bid'a ne, ya ce ni'matil bid'atu hazihi. In wannan bid'a ne to ma dalla da ita. Ma'ana bid'a akwai hasana, akwai sayyi'a. Wanda ya yi ga hasana ne ba sayyi'a ba. Mu koma Sayyidina Usman Ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu. Wannan Qur'ani da ke hannunmu yau, kaga an zana bi rasmil Uthmani, shi ya gama shi haka yadda ya zama sauƙi a hannunmu ba, shi yayi kan manzon Allah bai taba yi ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma bid'a ne hasana. Ba mu sa wurin ba, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dabba ya bace, manzon Allah bai kamunta. An tambaye shi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma wanda ya tambaye shi, sake ta, rabu da ita, tana ci tana sha har mai ita ya ganta ya kama ta. Wanda shi ne abin da manzon Allah ya yi. Zamanin Sayyidina Abubakar sai ya bi yadda manzon Allah ya bai sake ba.
Zamanin Sayyidina Umar ya bi wannan hanya, bai sake ba. Zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu, in dabba ya bace har ya gani, sai ya kama dabban ya sai da dabban. In ya sayar, ya kawo kuɗin a ajiye, ana kiran wanda zai zo ya ce dabbansa ya bace, a miƙa mai kuɗin. Wannan bid'a ne ko ba bid'a ba ne? Ya yi ko bai yi ba? Ko kuma kan Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Zamanin shi, wanda dabba in ya bace shi ya sake, sai ya bari aka gina inda ake sa dabbobi. Da dabban ya bace, in an kamo an kawo wurin shi, sai ya bari aje a saka ta wurin. In ka zo kana neman dabbanka, sai ka shiga, in ka ga dabbanka ka kama. Wannan bai saba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Ya saba ma manzon Allah, amma waɗanda ababa da suka yi duka bid'a ne hasana. To sai sa wani malami na cewa wanda ya ce ba bid'a hasana, to me shi ya kamata a kafurtar da shi? Ya ce saboda in kana neman babban bid'a wanda bai da kyau ya saba ma shari'a, shine wanda ke hana Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bid'a na biyu, kamar zancen da Malam Harun ya faɗi, shine ka yadda ka halatta jinin wanda ya yi ma manzon Allah salati bayan an kira sallah. Ce in kana neman babban bid'a wanda bai kai mutum kawurci, wanda shine bid'a. To ala kulli halin, wanda karatu na bid'a suna kafa hujja cewa tun da manzon Allah ya ce kullu bid'atin, amma mu kawo karatu na usul, wanda kullu nan zancen nan amun ne maksus. Akwai kuma zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa suna kallon hujjar su ne, amma hujjar ku ne. Man ahadatha fi amrina hadha, inda manzon Allah ya tsaya wurin da ya dace da cewa kullu bid'atin dalala da bari. Amma shi bai tsaya ba, da ya ce man ahadatha fi amrina hadha, sai ce wani abu ma laysa minhu. Fadin ma laysa minhu ya hassasa wannan zance na can. Ma'ana can da ya ce kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bace bata ce, ma bid'an da bata bata da asali a cikin addinin mu. Amma wanda ke da asali a addinin mu, to wanda bid'a bid'a ce mai kyau. Mu koma kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min duni an yanqusa min ujurihim shay. Wanda ya kago ba yayi ba ne, ya kago wani abu mai kyau, mutane suka duba suka yi, an ba shi ladan shi, an ba shi kuma ladan waɗanda suka bi aikin shi na suka yi. Nan ga abin da ke nuna ma bid'a guda biyu ne shi ne, inda ce zancen manzon Allah wannan yana nuna wanda ya bi sunnan manzon Allah, in kai wannan fasara ka wuce. Me yasa ka wuce? Saboda manzon Allah bai tsaya ba, ya ce wa man sanna sunnatan sayyi'a. In ka ce bi ne, kana nuna manzon Allah na da sunna ba ta. In ka ce man sanna sunnatan hasana, ba ana nufi da wanda ya kago ba, ana nufi da wanda ya bi. To man sanna sunnata sayyi'a, me zaka ce? Ma'ana cikin sunnonin manzon Allah akwai sayyi'a, lokacin ka zama kafiri. To amma da yake ana nufi bid'a guda biyu ne, akwai hasana, akwai sayyi'a. Kai da ka kago hasana wanda ke da usuli a cikin musulunci, za a saka ma. Wanda ya kago wanda bai da asali a musulunci, wanda shi ne mardud, wanda ba a so.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin min ba'di. Ku riki sunna na, abin da ni manzon Allah na zo da shi, ku kama ku yi. Sa'ilin nan ku riki kuma sunnan khalifofina waɗanda za su maye min a bayana. Inda bi ne da manzon Allah bai cewa sunnan shi da sunnansu, ya ce ku bi sunnana, sa'an nan ku bi sunnana wanda halifofina za su nuna muku. Amma sai ce mu bi sunnansu, ma'ana sun kago ababa wanda ya dace da musulunci ba ya saba ba. To sai sa muka gwada ababen da suka kago ya saba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma ya ce ba bid'a hasana, shi ya fi kowa yi. Sai mu tambaya, shin manzon Allah ya taba tara marayu? Ya taba yi? Inda ka da akwai bid'a hasana ba ka da laifi, amma cewa ka ba bid'a hasana, yin ka haka babban laifi ne a kanka. Wallahi sun matallahi, in ba don Allah ya so mu, lorin ambulance ga an ba su wani direban su ke tura suke sa gawa ba, inda ɗan faida kawai ke da shi da mu zama kagurai. Da sun ce manzon Allah bai yi ba ambulance, ai mun kamata kanmu da mushrikai, mun kamata da Yahudawa, amma da yake direbobin su ke tura ana biyan su. Kaga an yi shiru ko? To waɗannan ubbadu dananiyar masu bautan kuɗi ne, sai sa ko da wasu kuɗi ke gama su. Saboda lokaci bari ma Shehu Sagir Ratti ya yi zance wani ya kamata ya buɗe kulliyatul hadis a cikin Kumashi, a cikin karambani, ya koya ma mutane sanin hadisi, yana zaune wani kuma yana kuskure. Na yi koya shi ranar koya mai karatu, na yi abin da ya kawo masan da sunnatar hasana wanda shi muke kafa hujja. To amma su dalili ga sababin abin da ya sa manzon Allah ya faɗi haka. Mun zama zukaye, sai sa sababin nan ba mu sani ba, shi ya kawo sababin, bai kamata mu kafa hujja da wannan hadisi ba. Bastami tana nan tare muke fasali da shi da su duka. Ga ka'ida: al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Abin da ake lura da shi in aya ko hadisi ya zo, lafazin da zai zo da shi ake aiki, amma ba sababin da ya sa wannan abin ya zo ba. In ba haka ne, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam waɗanda suka biyo manzo Allah suka mai waɗansu tambayu ya hana su, da mu mun yawi. Aka muka je manzo Allah ba, su suka je su aka hana, ya shafe mu. Amma da yake lafazin in manzo Allah ya faɗi, hatta ɗan da ke baya kalmar ake duba, ba wanda ya zo da sababin ba. Amma sai ce wai ga sababin muna kafa hujja da shi. A sababin daban, lafazin shi ake duba ba sababi ba. Qur'ani duka da muke karantawa yau, mu da muke nan, waye sababin Qur'ani ya sauko? Ba kowa. Amma abin da aka yi sababin ya sauko yana kan mu ko ba shi kanmu? Yana kan mu. To ashe lafazin ake duba amma ba sababin ba. Wannan kuma ka'ida ne, kan da kace ka san ilimin hadisi ba, kankanin ga baka sani ba. Kankanin ga baka sani ba. Kana kafa hujja da kullu, to bari mu koma cikin Qur'ani. In ka koma Bakara, daga farkon Bakara zuwa ƙarshe, ka samu kullu kullu daidai 15. Wannan kullu daidai 15, ka samu wallahu ala kulli shay'in qadir, wallahu ala kulli shay'in qadir so shida. Wanda shidan ga duka ba dabarar da zaka mai, kullu ne kuma shamila. Sa'ilin nan Inda Allah ke cewa wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim, wannan kuma shamila ne. Amma mu koma inda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nemi ya shayar da mutanensa, wa iz istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi'asaka al-hajar fanfadarat minhu 12 ayna qad alima kullu unasin mashrabahum. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nemi ya shayar da mutanensa, Allah ya ce doki sandanka, taɓa dutse. Da ya taɓa nan ruwa ya fasama irin ruwa 12. Sai Allah ya ce dukkan mutane kowa ya san inda zai sha, ya hankuri muna ciki. Ka sha wani ba sha kullum nan ba sha bila ba ne. Kullu ne amma yana sai kan mutane Annabi Musa alaihi salatu wassalam wanda kuma ya fita da su kawai. Mu koma cikin Alƙur'ani, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam gaddama tsakanin shi da Numuruzu ya suka yi, ya ce mai rabbi allazi yuhyi wa yumit, Allah ya shi ke rayarwa ya kashe. Sai sarki ya ce ana uhyi wa umit, ni ma ina rayarwa in kashe. Sai ya kawo mutane biyu, ya kashe wani ya sake wan, ce ba shi kenan ba, ni ma na yi. Wani ruwaya kuma ya sa wani ya kulle shi ba abinci har ya mutu, ya sa guda yana ba shi abinci, da aka buɗe wani ya mutu wannan raye, ya ce ni ma na rayar na kashe. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kawo mai hujja wanda ba abin da zai ce, inna Allah ya'ti bish-shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib fa buhita allazi kafar. Allah yana zuwa da rana a mahudar rana, shikenan kai ma Allah ne zo da ita a mafadin rana. Ka san ba dabara, sai hukuncin kafiri ya yanke. To ka duba jayayyar Annabi Musa, Annabi Ibrahim da shi ya fara kan rayarwa da kashewa. Sai ya dace Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana tafiya a wani rana, sai ga dabba ya mutu. Rabin dabban na cikin ruwa, kifaye na ci. Rabi na waje, dabbobin waje na ci, ga tsuntsaye kuma na sintewa. Sai ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Da can ya yi gaddaman, amma yana son ya gani da ido shi yadda Allah zai rayar da mamata wannan abin da ya mutu, namun shi ya rarrabu. Sai Allah ce mai awalam tumin, baka imani ba ne? Ya ce bala walakin liyatma'inna qalbi, na yi imani saboda zuciya na ta nasu, gobe in na haɗu da irin Numuruzu ya ce ya iya rayar, gwada mai anyan da Allah ke rayarwa ba irin nashi ba. Shi kenan Allah ce mai wani abu, khuz arba'atan min at-tayr, kama dangin dabbobi masu fiffike guda huɗu, in ka kama su, yanka su, nika namominsu da gashi, gaggama. In ka kare, inda muke so ga wurin zuwa, thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a. Sa'annan naman dabbobin ga raba shi ka dibiya kan kowane dutse. Kulli fa Allah ya ce thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a. Tambaya na shine, dutsen Nkawkaw, Annabi Ibrahim ya dibiya wani wurin. To ashe kullum ba shamila ba ne har wa yau. Ko da ba haka ba, mu ajiye wurin, mu koma wata sura daban inda Allah ke cewa wa kullu insanin alzamna ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wannan aya, ko da yake Malam Haruna ya gama zance, renin su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in faɗi ma sun faɗi ba laifi ba ne. Wa kullu insani, kowane mutum, alzamna ta'irahu fi unuqihi, mun sake mai miya Da aikin kirki za a sa mai kamar ce hal a mai hisabi. In ka ce kullu shamila ne, to wanda aka ce mai liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar, shi ma ya zo da laifi shi ko? Sai sa manzo Allah na kiyama ya zo da laifi. A kai ba shi ba, sauran annabawa su zo da laifi. To sai ka ce kullun na shamila ne, ba wani kullu da ba shamila ba. Jama'a, in an ce ba kafiri ai laifi. Daidai ne. Abada. To shi sa rashin fahimtar karatu shi ke kawo haka. Amma inda mutum na fahimta da abin sauƙi ne, mu aje zance na saboda lokaci.
Akwai tambayoyi. Akwai tambayoyi.
A takbir jama'a.